Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasance da ku a cikin wannan shiri namu. Yau zan fara karanto muku littafin A Kansu, wallafar Lubna Sufyan, tare da ni Real Oganiya Hasina. Kofi ɗin da take haɗawa, hankalinta a kwance tana kallon NTA don tana son shirin da MTN suke yi na taɓo rayuwar mutane. Yarinyar ta fi burge ta, Yusra Fari, ta karɓe show ɗin da faɗin, "Yau mun samu wata wasiƙa ne da ta yi matuƙar bamu mamaki ta kuma taɓa zuciyarmu. Ba mu taɓa cin karo da abin mamaki ba irin wannan." Hankalinta Sophie ta mayar kan TV ɗin tana cakuɗa kofi ɗinta hankali kwance. Aka soma karanta wasiƙar kamar haka. Neman Mo da gaggawa. Kai babana ne, kai babana ne, kai babana ne. Ban san abubuwa da yawa ba a kanka. Na san dai sunanka Fuad, kuma kai ɗan wasan ƙwallon ƙafa ne, sai dai ban san kowane kulob ba. Sanar da jimawa kana sha'awar wasannin mota na Stones. Mutane suna kiran ka Mo. An gaya mun baka san da ni ba, an ce mun zan fahimta wata rana. Ni nawa mai sauƙi ne, wannan shine shekara ta 12 mutuwa zan. Na san mamata ba za ta taɓa jin daɗi ba, ina so in ganka kafin in mutu. Wata rana za ta gane har yanzu tana son ka sosai. Mo, idan ka karanta wannan, don Allah ka dawo, ba ma sai ka zama babana ba, ba sai ka ce kana so na ba ko ka bani haƙuri. Kawai ka zo ka ganni, ina jira amma bani da lokaci sosai, Nana. Ana gama karanta wasiƙar, kwaf ɗin da ke hannunta na kofi ya suɓuce ya faɗi, ya ko tarwatse ko ina na kicin ɗin. Nana! Sophie ta ƙwala mata kira cikin tashin hankali, ji ta ƙafafunta ba su da ƙwarin ɗaukar ta. Tsugunawa ta ta jingina da loka ɗin kicin ɗin tana mai da numfashi. Ya Allah, me Nana ta je ta yi ne? Ta furta a hankali. Momi ta juya ta sauke idanuwanta cikin Nana da ta kira sunanta da yanayin tambaya da shakku. Kallonta ta sake yi sosai, jeans ne a jikinta blue, sai riga ita ma blue mai haske, kanta sanye da hular da ta lulluɓe askakken kanta. Duk da ramar da ta yi sosai bai hana kyawun nata fitowa ba, hawayen da ke cike a idanuwanta ya zubo. Lokaci ɗaya Sophie ta ji zuciyarta ta karye, hannu ta miƙa ma Nana alamar ta je. A hankali ta ƙarasa ta riƙe hannunta, sannan ta zauna kusa da ita. Nana, za ki ɓata kayanki, tashi kin gani na zub da kofi a wajen. Kamar bata ji mai ta ce ba, ta riƙo hannunta. Momi, ki yi haƙuri, kawai ina so in gan shi ne ko sau ɗaya. Sauke ajiyar zuciya Sophie ta tana ƙoƙarin tarbe hawayen da ke zubo mata. Ta ina za ta fara ce ma Nana tun wata 2 da haihuwarta ta yi ƙoƙarin neman mu amma a banza. Ta gaji ta haƙura, haka ma da yanzu shine ƙarshen zatonta akan samun sauƙin Nana ɗin. Bata san duniyar da yake ba, ba kuma ta san inda za ta nemo shi ba, haka ta yanda za ta so ma gaya ma Nana ba. Nana, ba na son ki ɗaga zatonki akan nemo shi ne. Kar ki zo ba a gan shi ba. Hawaye Nana ta goge sannan ta yi mata murmushi da ke sace zuciyar mutane. Ko ba a gan shi ba, ba zan ji kamar ban yi ƙoƙarin nemo shi ba. Murmushi Sophie ta mayar mata haɗi da faɗin, ba dai na so ki ƙwallafa rai. Oya, tashi daga cikin kofi ɗin nan ki wuce ki sake kaya ki kwanta. Babu musu Nana ta miƙe. Matsawa ta yi sosai kusa da Sophie ta manna mata sumba a kunci haɗi da faɗin, "I love you, mommy." Mayar mata da martanin sumba ta yi ta ce, "I love you too, princess. Maza ki wuce." Har Nana ta zo za ta fita daga kicin ɗin, Sophie ta kira ta da cewar, ya aka yi kika kai gidan TV? Wani murmushi ta yi ta ce, Mommy, a school ne fa muke maganar da Fa'iza, shine ta ce min mu je gidan rediyo can ake kai cigiyar mutum. Shine na rubuta a takarda, da aka tashi ba mu tsaya lesson ba muka je. Suka hana mu shiga ma. Sai da ina ta kuka ne wani ya zo ya tambaya, na ce ina neman babana ne kuma ni mutuwa zan yi. Ina so in gan shi, shine fa ya je da mu har ciki ya biya kuɗi muka bayar da wasiƙar. Wallahi Mommy ban ce su sa a TV ba. Tunda ta fara bayanin, Sophie kallonta kawai take, ta ma rasa me za ta ce, don haka ta ɗaga mata kai kawai. Kallonta take har ta bar kicin ɗin, sai lokacin ta bar hawayen da take ƙoƙarin tarbewa suka zubo. Tana jin muryar Fuad cikin kanta kamar yanzu abin ya faru. I don't be happily ever after. Daga ran da kika yarda da soyayyata ya kamata ki san ban yi kalar wanda zai dinga zarya da yara da famfas ba. Ban kama da wanda zai asarar lokaci da soyayyar shi akan yara ba. Ina da su Hanif, ina da su Fa'iza, a duk sanda na ji marmarin ganin yara zan je gidansu in gansu. Miƙewa Sophie ta yi, ta ɗauki wayarta ta kira Ansar, kamun ta yi tunani ya haye mata bugu ɗaya ya ɗaga. Sophie, lafiya dai ko? Shine tambayar farko da Ansar ya yi mata da wata damuwa a muryar shi. Nana tana lafiya, tana ɗakinta.
Ta amsa shi, jin yadda ya sauke numfashi ya sa ta murmushi. Ansar kenan, ba don ita ta haifi Nana ba sai ta rantse ya fi ta santa. Jin yayi shiru ta ce, "Ansar, Nana ta ɓallo aiki." Cike da damuwa ya ce, "Me ta yi?" Cikin nutsuwa ta soma bashi labari iya abin da ta sani. "Good, ni ban ma san yadda aka yi wannan tunanin bai zo min ba," Ansar ɗin ya faɗi. "Ni fa bana jin za a gan shi, Ansar, bana son Nana ta saka ranta akan abin da ba zai taɓa yiwuwa ba. Na fi so ta samu duk wani farin ciki da zan iya bata kamun ta." Katse ta Ansar yayi da faɗin, "No Sophie, please no, kar ki ƙarasa. Za a gan shi and he is going to be a match." Dafe kai ta yi dan ya soma mata ciwo da yanayin tunanin da ta cika shi da shi. "Za mu yi magana anjima dai," ta faɗi muryarta a gajiye. Sallama suka yi da Ansar ɗin, ta fita daga kicin ɗin don zuwa bedroom ɗinta. Tana shigowa ofis, ringing ɗin wayarta ya mata maraba. Kamun ta ƙarasa inda wayar take har ta yanke. Ta ɗauka ta duba, miss call har biyar. Ta buɗe ta lumshe idanuwanta ganin Jabir ne. A ranta tana fatan Allah dai ya sa lafiya. Tana shirin kira kenan ya sake kiranta. Ta ɗauka da faɗin, "Honey J," kamar yadda take kiran shi, muryar shi ɗauke da yanayi na ɓacin rai ya ce, "Sai yanzu kika ga damar ɗaukar wayar kenan?" Glass ɗin da ke manne a fuskar ta cire ta ajiye kan tebul, sannan ta ce, "Wallahi na bar wayar a ofis, muna ta fama da marasa lafiya." Tana jin yadda yake jan numfashi ta cikin wayar, ta san halin shi sarai, ran shi a ɓace yake. "Idan kina da lokacin mu ki zo gida, Ikram ba ta da lafiya, aka min waya na je na ɗauko ta a school." Cikin damuwa ta ce, "Ya salam, ai da ka kawo min ita nan asibitin mana. Honey J, ka san." Katse ta Jabir yayi da faɗin, "Idan ba za ki dawo ba Jana, ki faɗa min kawai in san yadda zan yi da yarinyata." Shiru tai, hakan ya sa Jabir kashe wayar shi. Ta sauke wayar daga kunnen ta haɗi da mai da numfashi. Sai ta kira Dr. Farida ta faɗa mata za ta je gida, akwai wani abu da ya taso, ko da an neme ta, sannan ta ɗauki duk abin da take buƙata ta fita. Da sallama ta shiga, ba kowa a falon, don haka ta taka zuwa ɗakin baccin su, nan ma da sallamar ta shiga, bata ga kowa ba. Jakarta ta ajiye, ta cire lab suit ɗin da ke jikinta ta rataye, sannan ta fita zuwa ɓangaren yara. Sai da ta tura ƙofar sannan ta yi sallama. Yana zaune gefen gadon yanda gadon Ikram yana danna wayar shi. "Honey J," hannu ya ɗaga mata tare da faɗin, "Shh." A hankali shirin tai ta ƙarasa inda yake. Ikram tana kwance, da alama bacci take. Tashi Jabir ya yi rufe hanyar ƙofa ya buɗe ya wuce. Tana ta sauke wani wahaltaccen numfashi. Samsam ba ta son rikici, ciwon kai yake saka mata. Ta kuma kula yau Jabir rikici ne fal a cikin ran shi. Taɓa jikin Ikram tayi, ta ji shi zafi rau, musamman kanta. Ta kula da wata leda da take gefe, ta ɗauka ta duba, magunguna ne da katin asibiti, da alama Jabir asibiti ya kai Ikram. Gyara mata lulluɓa tayi sannan ta fita daga ɗakin, ta samu Jabir a ɗakin su a tsaye. Ƙarasawa ta inda yake, ta ɗora hannunta akan kafaɗar shi tana kallon idanuwan shi da suka cika da rigima. "Da kin yi zaman ki ma, na riga da na kai ta asibiti." Hannun da ta sa ta shafi fuskar sa, yana wani kau da idanuwan shi daga cikin nata. "Sai da na handing over ne fa na taho, ya jikin nata?" Hannuwanta ya cire cak daga jikin shi ya wuce ya zauna. Bata dai gaji ba, dole ta lallaɓa shi. Don haka ta bi shi kan gadon ta zauna gefe, hannunta ta ɗora kan cikin shi. "Ka ci abinci?" Ta buƙata, muryar shi a dake ce. "Kar ki samu damuwa, in dai patient ɗinki sun sami yadda suke so, me matsalar ki da mu?" Da gaske Jabir rikici yake ji. Tashi ta shiga toilet don watsa ruwa, in ya gama fushin sun yi magana. Jabir gyara kwanciyar shi yayi kan gado. Jana ta gama kai shi bango, tana ɗaukar rigimar nan ƙarama ce ko? Ta zo tana lallaɓa shi da soyayyar nan tata za ta wargaza mishi plan. Europe. Kwance yake abin shi, yanayin yammacin yau ya saukar mishi da kasala, yau baya jin zuwa ko ina, kuma sun yi da Logan za su fita, sai dai baya jin zai iya zuwa ko ina. Wayar shi ya ji tana ruri, ya ɗauka ta gefen shi ya ɗaga, Logan ne. "Hello Logan, I'm sorry." Kamin ya ƙarasa Logan ya katse shi da faɗin, "You are not in the mood, huh?" Dafe kai yayi yana jin Logan ya kashe wayar, ya ajiye ta gefe. A tsawon shekarun nan Logan ne kaɗai abokin da ya rage mishi. Yana da abokanai amma a gaisa ne kawai sama-sama, saboda babu wanda zai iya jure halayyar shi. Shi da kansa da ya samu dama da ya guje ma halayyar shi. A da can ma mutum biyu da ko da wasa ba zai bar tunanin shi ya kai gare su ba ne suke jure ma halayyar shi. Wayar shi ta sake ɗaukar ƙara. Ɗauka ya duba, mamaki ya bayyana a fuskar shi. Namba ɗin Najeriya ne, ya san ba maman shi ba ma, ba kuma ɗaya daga cikin 'yan gidansu ba ne, tunda yana da namba ɗinsu. Banda maman shi ba da kowa ya Yake magana ba, yanda ba sa kiran shi haka shi ma baya kiran su. Shekaru 11 da ɗoriya yake rayuwar shi lafiya ƙalau ba tare da kulawar ɗaya daga cikin su ba. Yana kallo har ta ringing ta tsinke, ta sake ɗaukar wani rurin. Ɗagawa ya da alamar kura a muryar shi ya ce, "Hello." Shiru aka yi na ɗan wani lokaci kafin a ce, "Fu'ad." Wata irin dokawa da zuciyar shi ta yi sai da ya tashi zaune. Shekaru 11 muryar shi na nan daram, kuma zai gane ta a duk inda ya ji ta. Lokaci ɗaya kuma ya soma mishi yawo a idanuwan shi kamar a lokacin yake faruwa. 12 ga watan biyu shekarar 2006. It is my life, saboda me kowa zai kasa fahimta ta? Fu'ad yake faɗi cikin hargowa. Girgiza kai Lukman ya cikin ganin wauta da rashin hankalin abin da Fu'ad ɗin ya aikata. Wallahi duk yanda kake faɗin rashin son haihuwa, ban taɓa kawowa kai yayi ƙamari haka ba Fu'ad. Ban kuma taɓa zaton cewa a zaman mu zaka yanke hukunci irin haka ba tare da ka shawarce ni ba. Sai ma ka ji abin da na sake yi zaka yi mamaki, tunda rayuwa ta ce ba ta wani ba. Ɗar Fu'ad ɗin cikin ran shi a fili kuma ya ce, "Na saki Sofi, na saki Sofi, na saki Sofi." Lukman bai san sanda ya ɗauke Fu'ad da wani irin mari ba. Fuskar shi ɗauke da wani yanayi da ya girmi tsana da ƙyamata ya ce, "Fu'ad, anya ba ka haukace ba? Ko dai maƙiya sun maka asiri? Na ɗauka akan auren Sofi kawai Allah ya gama jarabtar ka. Na ɗauka ka gama girbar mugayen halayenka." Wata irin dariyar takaici Fu'ad ya yi haɗi da faɗin, "Zan bar muku ƙasar gabaki ɗaya. I have set her free, ta auri wanda zai iya bata yara. Kai ma ban kwana na zo in yi maka." 20 ga watan biyu shekarar 2017. Fu'ad. Kiran da Lukman ya yi masa da alamar yana son tabbatarwa ko shi ɗin ne ya dawo da shi hayyacinsa. Jiya maƙoshin shi ya bushe kamar wanda ya kwanaki bai sha ruwa ba. Da ƙyar ya tattaro wani yawu ya haɗe sannan ya ce, "Lukman." Wani numfashi Lukman ya ja da sai da Fu'ad ya ji shi ta cikin wayar kamin ya ce, "Ka tattara komai kake yi ka ajiye shi, ka biyo first jirgin da ke samun available zuwa gida." Shekara 11 wannan ne maganar farko da Lukman zai gaya masa. A cikin rashin fahimta ya ce, "Me ke faruwa Lukman? Ban gane ba." "Wallahi za ka yi kuskuren da ya fi na barin Sofi in har baka dawo ba." Bai jira amsar shi ba ya kashe wayar. Cikin tashin hankali Fuad ya sake dialing amma a kashe, kamar ba yanzu suka gama magana ba. 19 ga watan biyu shekarar 2017. Da kanta ta sauke Nana makaranta sannan ta wuce wajen aiki. Ko jakarta bata ajiye ba ta ji an ƙwanƙwasa ƙofa. "Shigo," ta furta cikin sanyin murya kamar yadda ta zata Ansar ne. Murmushin nan nashi yayi mata, duk da yanayin nauyin da zuciyarta take ɗauke da shi, bai hana ta mayar mishi da murmushin ba. Zama ta yi akan kujerar ofis ɗin, shi ma ya samu wata kujera ya zauna. "Ina kwana?" Ta gaishe da shi, ya amsa da, "Lafiya ƙalau Sofi, kin tashi lafiya? Ya Nana?" Ta langwaɓar da kai gefe ɗaya ta ce, "Alhamdulillah, kawai dai bana son ganin ɗokin da ke cikin idanuwanta ne, and yau zan ga doctor ɗinta kan test ɗin da aka yi last week." Jinjina kai Ansar ya cikin alamar fahimtar halin da Sofi ɗin take ciki. "Insha Allah za a gan shi." Wani murmushin takaici ta, "Ansar, idan an gan shi ba zai donating ba fa. Bai ma san da zamanta ba. Ba ma na zaton ko da ya ji zai dawo tunda baya son yara an. Please." Ansar ya katse ta yana ci gaba da faɗin, "Babu wanda zai ga Nana bai so ta ba. To hell with him not wanting children. Zai donating in dai da zuciya a ƙirjin shi." Shiru Sofi ta yi, don kuwa ita take da tabbacin zuciyar da ke manne ƙirjin Fuad, kamar yadda a duk kallon da Nana za ta yi mata cikin idanuwanta take ƙara ganin zuciyar Fuad. Miƙewa Ansar ya ce, "Ina office ɗina if you need me." Kai kawai ta iya ɗaga mashi saboda wani abu da ya dunƙule mata a maƙoshi. Tana kallon shi ya fice daga office ɗin ya ja mata ƙofar, kanta ta ɗora kan tebul ɗin tana mai da numfashi. Hankalinta na kan rigar da take kallo, sam bata ji shigowar shi ɗakin ba. "Me kike yi haka?" Maganar Nawab ta dawo da ita daga tunanin da take. Cikin sauri ta yi ƙoƙarin kawar da rigar gefe. "Babu komai," ta amsa a daburce. Rigar da ke gefenta ya zo ɗauka, ta riga shi tana riƙe rigar sosai a jikinta. Hannu ya kai ya riƙo rigar. "Har yanzu baki daina tunanin shi ba ko?" Ya tambaya rai a ɓace. Rigar ya fusge daga jikinta, ya miƙe daga kan gadon yana nufar hanyar waje. Da sauri ta ƙarasa inda yake, ta riƙo masa hannu tana faɗin, "Nawaf, wallahi ba haka ba ne, don Allah ka bani rigar." Hankaɗe ta yayi ta faɗi, duk da zafin da ta ji bai hana ta tasowa ba, ta sake riƙo shi tana magiya ba. Kama ta yana mata wani irin riƙo kamar zai karya ta. "Duk ranar da na sake ganin wani abu nashi a kusa da gidan nan zan baki mamaki wallahi." Hawaye cike fal a idanuwanta saboda azabar riƙon da ya mata. Muryarta na rawa take faɗin, "Kayi haƙuri, don Allah kayi haƙuri, amma ka bar rigar, zan ajiye, ba zan sake fito da ita ba." Sakin ta yana girgiza kai, bai san me ke damun Nuriya ba. Bata san yanda yake ji idan ya kalle ta yayi tunanin wannan banzan Farhan ɗin yana yawo a kanta ba. Duk bai ishe ta ba sai ta dinga ɗauko abubuwan shi tana tausawa gaba tana kallo.
Wucewa yayi har ya kai ƙofa ta matso ta sake riƙe mishi ƙafa tana magiya ya bata rigar. Ɗago ta yayi daga jikin ƙafar shi ya mata wani irin mari da sai da ta ga walƙiya. Kamun ta gama tsakewa ya sake ɗauke ta da wani marin. Wannan karin sai da ta faɗi. A fusace ce, "Ina Farhan yake lokacin da na hana a yi miki fyaɗe? Ina Farhan yake lokacin da na ɗauko ki daga cikin ƙunci da ƙangin rayuwa? Da abin da zaki saka min kenan, Nuriya?" Kuka take sosai, ta san ya taimake ta ba kuma ta ce bata gode ba, sai dai babu wanda zai iya raba ta da tunanin Farhan. Ko ƙaddara da ta raba su, da kanta ta bar mata Farhan a zuciyarta da tunaninta duk da ikirarin Nawaf. Tana kallon shi ya jefar da rigar ya fita daga ɗakin. Kukan da take bai hana ta rarrafawa ta ɗauko rigar ba. Fuskarta ta rufe da rigar tana wani irin kuka da zaka san ba shi da alaƙa da marin da Nawaf ya yi mata. 1 ga watan 1 shekarar 2010 take tunanin wannan maganar tashi. "Zan dawo Nuri, daga lokacin da na tsaya da ƙafafuna mutuwa ce kawai za ta hana ni dawowa wajenki." Kuka take sosai ta ɗago da jajayen idanuwanta ta kalle shi. "Yaya Farhan, ya rayuwata za ta zame mun babu kai? Ta ina zan fara?" Wani irin ɗaci yake ji har ƙasan zuciyar shi. Bai taɓa zaton akwai yiwuwar ka tsani mahaifinka ba, amma ya tabbata da za a bashi wani zaɓi zai ce ya ɗauke mahaifin shi ne ya daina ganin shi ya huta. Daurewa yayi dan shi kanshi yana gab da soma kuka. "Na biya miki kuɗin makaranta gaba ɗaya, ga wannan." Ya zaro ATM daga aljihunsa da wasu takardu ya miƙo mata. "Ki ɓoye su, duk sanda kike da buƙatar kuɗi ki cire kuɗin da na zuba miki, ba su da yawa. Su kaɗai suka rage min Nuri." Kasa tsayuwa ta yi, durƙushewa ta yi gaban shi tana wani irin kuka da ya karya masa zuciya. Shi kanshi bai san ta yadda zai fara cikakken numfashi babu Nuriya ba, sai dai dole ya bi mahaifin shi su bar ƙasar. Yana buƙatar ya ƙarasa karatun shi, ya tsaya da ƙafafuwan shi yanda zai dawo ya cire Nuriya daga wannan ƙangi. "Yaya Farhan, bana buƙatar wannan, wallahi kai nake so a kusa da ni." Limshe idanuwan shi yayi da suka sake launi saboda tashin hankali, sannan ya buɗe su yana saukewa akan Nuriya. Tsugunawa yana son ya riƙo ko da hannuwanta ne ya nuna mata cewar bashi da wani zaɓi. Yana tuna maganar da baban shi ya faɗa mishi jiya da dare. "Ko ka bar 'yar gidan karuwan nan ka bi mu mu tafi, ko kuma ka zauna da ita a nan ka manta cewar kana da wani mahaifi. Amma wallahi zan janye duk wani taimako na a kanka, saboda ba zai yiwu kana zubda min kima da daraja a idon duniya ba." Ya san baban shi sarai, ya kuma san zai yi fiye da abin da ya faɗa ma, kuma yana da tabbacin zai ci gaba da saka masa idanu ya ga ko ya yanke alaƙa da Nuriya. Cikin sanyin murya ya ce, "Nuri, ban da wani zaɓi, zai tafi da Kadi ne." Cikin sauri Nuriya ta goge hawayen fuskarta. Ta ya ma za ta fara son kai har haka? 19 ga watan 2 shekarar 2017. Tura ƙofar da ta ji ne ya dawo da ita daga duniyar tunanin da ta faɗa. Cikin bala'in sauri ta ɓoye rigar. Nawaf ne tana jin shi ya tako ya ƙaraso har inda take zaune, shi ma ya zauna. Kallon shi take ta ga ko ya sha wani abu, idanuwan shi na nan da kalar su, bata ga alamun ya sha komai ba. Yanda ta yi da jikinta ya taɓa mishi zuciya, tsoron shi take. Ya dafe kai yana jan iska da bakin shi. Hannuwan shi ya kai ya kamo ta, ta ƙi kallon fuskar shi sosai ya matso da ita jikin shi yana ganin sawun hannuwan shi kwance kan fuskar ta. Abinka da farar fata, wani tsanar kanshi ya ji. Laifin Nuriya ne, ta san shi sarai, ta san idan ran shi ya ɓaci baya iya controlling ɗin komai yake yi. Kwantar da ita yayi akan ƙirjin shi tana ta sauke ajiyar zuciya, ta ji kuka ta gaji. Ya sa hannuwa ya shafi kumatunta duk biyun. "Ki yafe min please," ya faɗa cikin kunnenta. Shiru ta yi mishi don tsoron yin magana take yi. Lokuta da dama tsoron shi take. Tana ji ya matse ta a jikin shi. "Please Nuriya, I love you. Ai kin san haka ko? Kin san ina son ki sosai." Kai kawai ta ɗaga mishi, tana jin shi ya sauke ajiyar zuciya ya miƙe tare da ita a jikin shi. Toilet ya kai ta ya wanke mata fuska da kanshi, ya sa towel ya goge mata inda ruwa ya ɓata, ya kamo hannunta ya fito da ita. Kan gadon ya kwantar da ita, da ido kawai take bin shi, ganin yana shirin hawowa gadon ya sa ta faɗi, "Takalmi nawa please." Murmushi ya ƙwace masa, ba mantawa ya da takalmi a ƙafar shi ba, bai damu da ya cire ba ne kawai. In ba Nuriya ba waye isa ya saka shi canza ɗabi'unsa? Takalmin ya cire ya bar sock ɗin, ya hau gadon ya kwanta bayan ta ya riƙo ta jikin shi. Bata damu ba dan ta san bai taɓa takura mata dan biyan buƙatar shi ba. Lokuta da dama bata gane kanshi. Jikinta ya kwanta har kanshi a bayanta yake. Ya wani nanike mata kamar ƙaramin yaro. A haka barci ya ɗauke shi, yana jin son Nuriya har cikin fatar shi. Miƙewa ta yi da shirin fita ciki daga ofis ɗin don zuwa asibiti, ganin ƙarfe 11 ya tayi. Dan sun yi da Dr. Jana za ta shiga amsar result ɗin wajen 12, gara ta fita da wuri. Wayar ta ji ta soma ringing, a zaton ta ma Dr. Jana ɗin ce ta kira ta. Ta sa hannu ta lalubo wayar, Daga cikin jaka. Zuciyarta ta ji ta wani doka da ƙarfin gaske. Bango ta dafa ta nemi waje ta zauna. Namba ɗin principal ɗin makarantar su Nana ne. Addu'ar duk da ta zo bakinta ita take yi. Ta ɗaga haɗi da sallama, tana jiran jin abin da ta fi tsoro, ko jikin Nana ne ya tashi. A daddafe suka gaisa cikin harshen Turanci. Akwai wasu 'yan jarida da suka zo tun misalin awa 1 da ya wuce. Sun ƙi tafiya, suna son magana ne da Nana, so na san zaki zo ki sani. Limshe idanuwanta ta sauke wani numfashi, don wannan mai sauƙi ne. Kar ku bar su su je ko da kusa da ita ne, gani nan zan zo school ɗin yanzu. Tana kashe wayar ta kira Ansar, don ta san ba za ta iya wannan aikin ita kaɗai ba. Last warning na Dr. Jana shine kar a ɗora ma Nana wani stress komai ƙanƙantar shi. A halin yanzu 'yan jaridan can ba ƙaramin stress ba ne a wajenta. Farar suit ɗinta ta ɗora saman kayan jikinta, sannan ta sanya ƙaramar hijab ita ma fara. Ta yi matuƙar kyau. Ta ɗauki ƙatuwar jakarta, sannan ta manna glass fari mai ratsin zaiba. Honey je, za mu fita tare ne? Ta buƙata. Tun jiya yake sha mata ƙamshi, ta yi lallashin duniya. Yau ma sanda ta tashi ta gama haɗa komai, ta bar Atika ta ƙarasa shirya mata Umar. Dan Yasir ya iya komai da kanshi. Bai jira ta ba yayi breakfast ɗin shi. Gaisuwar ta ma da ƙyar ya amsa, idanuwansa da suke dagula mata lissafi ya kafa mata. A daburce ta ce, "Alright, bara na wuce kawai maybe." Katse ta yi da faɗin, "Jana, wato rayuwar wasu ta fi maki muhimmanci akan tamu, right?" Ta lumshe idanuwanta ta buɗe su, sannan ta ce, "Na ɗauka mun gama maganar nan." Saukowa ya daga kan gadon ya zo inda take ya tsaya, suka fuskanci juna. Idanuwansa ta kalla sosai, yau ma rikici yake ji, ita kam ba za ta biye masa. Juyewa ta da niyyar tafiya, ya janyo hannuwanta haɗi da faɗin, "Jana, kina da hankali kuwa?" Zuciyarta ke wani irin dokawa, duk da hakan ba baƙon abu ba ne in har jikinsu zai haɗu da ita da shi. Ikram ce kwance a ɗaki, ya furta a dake, sai da ta haɗiye miyau ɗin bakinta da ya bushe sannan ta ce masa, "Na yi mata komai da take buƙata, bacci ma take and Honey je, Ikram ba ƙaramar yarinya ba ce, ɗan ƙaramin zazzaɓi duk ka wani damu." Kallon da yake mata yasa ta yin shiru, har wani huci yake, muryarsa da ƙyar yake fita ya ce, "Ƙaramin zazzaɓi, Jana, kin daina damuwa da mu ko? Aikin ki ya fi maki muhimmanci? Good." Kamin ta ce wani abu ya fice ya doko ƙofar da ƙarfi. Wasu siraran hawaye suka zubo mata. Ta cire glass ɗinta ta sa hannu ta goge su. Ji take zuciyarta duk bata mata daɗi. Ta san yanzu haka patient na can suna ta jiranta. Fitowa ta zuwa falo, ta sami Jabir zaune kan kujera. Ta zo wucewa ta kalle shi, ya watsa mata wani irin mugun kallo. Har ta kai ƙofa ta ji Ikram ta ce mata, "Mami, yau ma fita zaki?" Ya Allah, ta furta cikin ranta. Ta buɗe baki za ta yi magana, Jabir ya ce, "Ikram, da kin koma kin kwanta, ni zan zauna tare da ku." "Thank you fa," Ikram ta faɗi tana wucewa. Jana ta kalli Jabir da ya ɗauke fuska yana ta ɗacin rai. Addu'a ta yi sannan ta fita daga cikin gidan zuwa inda motar ta take. Ƙafa ya sa ya tura tebul ɗin, wayar shi ta soma vibrating cikin aljihu, ya ɗauko ya duba, Aina ce. Ya ɗaga haɗi da faɗin, "Hello." Cikin sanyin murya da yake burge shi ta ce, "Assalamu alaikum." A hankali ya amsa sallamar, ɗabi'ar Aina ce ba ta amsa hello, ta fi gane kai mata sallama. "Zan ji ya jikin Ikram ne, na ga baka shigo ofis ba." Murmushi ya ƙwace masa, zai iya karantar kunyar da take ji daga muryarta. Ta ji sauƙi, aiki ya ma Jana yawa a ofis, shine na je na ce zan zauna da su Ikram ɗin. Ya amsa cike da jin daɗin kulawar da ta nuna. "Allah ya bata lafiya, sai an jima." Bata ma jira amsar shi ba ta yanke wayar. Ya cire wayar daga kunnen shi yana zuba mata idanuwa. Ya sani kallon Jana kawai na saukar mishi da kwanciyar hankali, babu ƙarya a soyayyarta da take cikin zuciyar shi. Abin da ya fi rikita mishi kai shine yanda yake jin matsayin Aina a zuciyar shi. Gani yake kamar yinin da Jana take wajen aiki shi ya ba da gap ɗin shigar wata zuciyar shi. Shi kanshi ya san a satin nan dalilin faɗa kawai yake nema da Jana. Don hakan ne kawai zai ji kamar bai ci amanar ta ba da ya bari son wata ya shigar mishi zuciya. Kwanciya ya lumshe idanuwan shi. Kwance yake kan kujera, kanshi na kan cinyar Zainab da yake ta danne danne jikin wayar shi. "Zee, sai kin cinye min caji ko?" Lukman ya faɗi yana miƙa hannu zai karɓe wayar shi. Hannun shi Zainab ta ture ta ce, "Ɗaga min cinya ni ma sai in baka wayarka." Gyara kwanciyar shi ma yayi. Ta ture masa kai cikin sigar wasa, "Maza karya min cinya." Dariya yayi, "Ni kam kin buɗe min data, saƙonni na ta shigowa ko?" Dariya Zainab ta yi, neman rigima ne kawai yasa ta ɗaukar mishi waya, WhatsApp ɗin shi ta shiga. "Bara na dinga karanto maka saƙonnin sai ka faɗi reply ɗin da kake so in rubuta." Zaro idanuwa ya ce, "Idan kuma baby ta min saƙo fa? Sai kin ga sirrin mu."
Murmushi Zainab tai tana jin daɗin yadda akwai yarda da fahimta mai ƙarfi tsakaninta da mijinta. Shekarun su na 5 kenan da aure, da yaron su guda ɗaya, ga na biyu nan a cikinta. Amma kullum soyayyar su da yarda ƙaruwa take, sam ba ta da shamaki da wayar shi. Ta san Lukman ko da wata ta ce tana son shi sai ya faɗa mata. Tun tana kishi har ta haƙura, don ta san in ya tashi ƙara auren shi bata isa ta hana ba, ba ɓoye mata zai ba. Wani saƙo ne ya ja hankalinta da wani yanayi a muryarta ta ce, "Di, Fu'ad ba abokinka ba ne?" Jin sunan Fu'ad a bakinta ya sa shi miƙewa babu shiri. Wayar ya karɓe daga hannunta yana faɗin, "Fu'ad." Da mamaki ƙarara a muryar shi. Hamza ne ya turo masa wata wasiƙa ta wata yarinya. Daga ƙasa ya ce, "Lukman, anya wannan ba 'yar Mo ba ce?" Kanshi ya ji ya wani bala'in sarawa. Zainab ta taɓa hannun shi a tsorace ganin yanda fuskar shi take ɗauke da tashin hankali. "Di, lafiya kuwa, me ke faruwa?" Iya sanin ta Fu'ad wani ɓangare ne na rayuwar Lukman da baya so a faɗa. Ta rasa gane alaƙar su, ta san cewar abokin shi ne da daɗewa, hakan ma akan wani hoton ne da ta gani ta tambaya. Ko da ta buƙaci ko Fu'ad ɗin na ina yanzu, ta yi mata ta bar maganar saboda bai taɓa ɓoye mata komai ba sai Fu'ad, ya sa ta girmama roƙon shi. Mai sauraro, a nan za mu dakata, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai.